Taskar labarai. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum ya saba kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji mataki na biyar da Musulunci ya ɗauka domin kada musulmi ya shiga ƙuncin rayuwa. Kuma da yake yau take Juma'a Hajji babbar rana, za mu kawo muku fassarar huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a masallatan Juma'a daban-daban a nan ƙwaryar Kano. Za kuma mu kawo muku rahoto akan sana'o'in Malam Bahaushe na dauri da yake yi don neman abin kaiwa bakin salati. Jami'an 'yan sanda a can jihar Cross River sun cafke wani matashi da ake zarginsa da laifin halaka mahaifiyarsa. Muna kuma ɗauke muku da saƙonnin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana da su akan shirye-shiryen Taskar da kuka saurara. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin rahotannin da za mu kawo muku a shirin Taskar na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
A kuban kiɗan wakilinmu Murtala Usainin dai.
Kansila na yankinmu.
Honorable Murtala Usaini Dumawa, zababben kansilan mazaɓar Balan da ke karamar hukumar Gaya, na farin cikin taya mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, murnar zagayowar ranar haihuwarsa, shekaru 62 masu albarka a duniya. Tabbas, Kanawa na alfahari da zagayowar wannan rana a kan karagar mulkin jihar Kano, duba da irin gagarumin ci gaban da jihar Kano ta samu na ayyukan raya ƙasa a birni da karkara, a fannin inganta ilimi, lafiya, ginin hanyoyi da gadoji, da samar da ayyukan yi, da kuma tallafawa ci gaban rayuwar al'ummar jihar Kano a fannoni daban-daban. Abban Kanawa shekaru 62. Allah ya karo masu albarka a cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Wannan sako ne daga Honorable Murtala Usaini Dumawa, zababben kansilan mazaɓar Balan, ƙaramar hukumar Gaya.
Kansilan Balan, Allah ya nufa mu je ga mu.
Sai Murtala Usainin. Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Aye, akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo ko yin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, har da kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masalina don kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa. Yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska gadan-gadan. A yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mataki na biyar da Musulunci ya ɗauka domin kada musulmi su shiga ƙuncin rayuwa. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Wannan mataki na biyar da Musulunci ya ɗauka don kada musulmi su haɗu da ƙuncin rayuwa shine mawadata su riƙa fitar da zakka yadda Allah yake so a fitar da ita, wato a karɓo ta daga mawadata a juyar da ita ga mabukata. Ta hanyar haka sai kaga an magance wa al'umma raɗaɗin rayuwa, kuma kafin raɗaɗin ya ƙara tsananta lokacin fidda wata zakkai ya sake zagayowa an kuma basu, sai kaga aƙalla sun yi sallama da talauci mai tsanani. Su kuma mawadatan da suke fidda zakkar, Allah ya ci gaba da kare dukiyarsu daga gobara ko 'yan fashi ko sauran nau'in bala'ai da kan gamu da dukiyar mawadaci. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To an gaida liman, Allah kuma ya sa mu dace. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, sai kuma rahoton yadda aka gudanar da fassarar huɗubar sallar Juma'a a wasu daga cikin masallatan Juma'a da ke nan Kano. Ga dai wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A cikin huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na unguwar Hotoro a ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda babban limamin masallacin Malam Hadi Ibrahim yake jagoranta, inda ya gina huɗubarsa mai taken ƙara kyautata ibada, wanda ya ce yana da kyau mu ƙara ƙaimi gun yin ibada, domin ta haka ne za mu ribaci abin da muka yi a ranar gobe alƙiyama.
Wato a wannan wata mai albarka Rajab. Saboda haka ana so a kusanci Allah da ibada, ko yin azumi, ko yin nafilfilin dare, ko sada zumunci, ko yawaita karatun Qur'ani, ko istighfari, ko salati ga Rasulullah sallama da sauransu. To saboda haka idan mutum ya zo cikin wannan wata, abin da ya kamata a ta yi kenan. Kuma yana daga cikin wata mai daraja wanda ake nannanka ayyuka da wanda mutum ya yi. Idan kuma kai ya zama da cewa malami ne, ka rinka ilmantar da jama'a sanin ibada da mu'amala, koya wa jama'a halayen manzon Allah sallallahu.
Daga can masallacin Juma'a na Murtala Muhammad kuwa, wanda babban limamin masallacin Malam Kabir Badamasi Dan Taure ke jagoranta, shi ma gina tasa huɗubar mai taken kyautatawa iyaye, inda ya ce yana da kyau mu ƙara himma gun kyautatawa magabatanmu domin samun lada har ma a gama lafiya.
A wannan huɗuba tamu, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan haka ina yi mana nasiha ne aiki da umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka huɗuba tamu tana kira ne ga wato ainihin kyautatawa makusanta da maƙota da sauran bayan Allah.
Da ƙarshe malaman sun yi wa jihar mu addu'a har ma da ƙasa baki ɗaya. Mai rahoto Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
An gaida Aminu, Allah kuma ya sa an faɗaka. Yanzu kuma sai rahoton da wakilinmu Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya haɗa mana akan sana'o'in Malam Bahaushe na daure da yake yi domin dai neman abin kaiwa bakin salati. Abdulhamid, gare ka.
Sana'o'in Hausawa na nufin sana'ar da suka gada tun daga iyaye da kakanni, wacce wannan sana'ar suna koya wa 'ya'yansu ne ba don komai ba don su dogara da kansu, inda hakan ne take nuna a wancan lokacin zaka ga kowane ɗa yana alfahari da sana'ar gidansu, ko jima ko ƙira ko sassaƙa da ma sauran irin sana'o'i. Yau Taska ta zagaya ta ji ta bakin Malam Idris wanda yake sana'ar nan ta sai da magani a Kurna, inda ya zanta mana cewar ya gaji wannan sana'ar tun daga kakanninsa har ma iyayensa tun yana ɗan ƙarami.
Sunana Idris. Hakikanin gaskiya, duk wanda ya sani ya sani da kakana da kakata, a wajen su na gaji maganin gargajiya tsawon shekaru masu yawa. Dan tun ina ɗan ƙarami ban ma san meye maganin ba. Tun ina dawo daga makaranta ina zuwa in zauna a ce in ɗauko wancan, in ɗauko wancan, in miƙo. Har Allah ya kai lokacin da ake cewa idan na haɗa itace kaza da itace kaza maganin abu kaza ne. Idan na haɗa ciyawa kaza da ganye kaza maganin abu kaza ne. To har Allah da ikonsa kuma yanzu gaba ɗaya ragamar ta dawo hannunmu. Dama ita rayuwa haka take. Kana tare da manya sai ya ga ka dawo kai ne babban.
To yanzu a cikin wannan sana'ar, wani irin kira za ka yi wa matasa wanda za ka ga wasu matasan suna da sana'ar da suka gada tun kakanninsu da iyaye, amma yanzu ba sa yin wannan sana'a, sun kwammace Su zaman banza ko kuma dai ya zama sun shiga wata sana'ar da ba su ma santa ba.
Ito wannan shine ake kira rahin sanin muhimmancin gadon da kai a wajen iyayenka da kakanninka. Idan har ka riƙe sana'ar gidanku da muhimmanci, ba za ka taɓa gudunta ba.
Ai dama an ce duk wanda ya rena ƙaramar sana'ar gidansu, to babban ma ba za ta yi mai ba. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdulhamid, ai dama aka ce ba na ƙasashe sai ƙasashe, kuma kowa ya bar gida, gida ya bar shi. To yanzu kuma sai rahoton wakiliyarmu Aisha Shehu Ƙofar Waika, wadda ta haɗa mana rahoto akan sana'ar rariya, bayan da ta leƙa kasuwar nan mai ɗimbin tarihi, wato kasuwar Kurmi, don jin koya wannan sana'a take ta rariya. Ga wakiliyar Taskar Aisha da ci gaban rahoton.
Rariya dai, kamar yadda kowa ya sani, na ɗaya daga cikin kayayyakin amfanin gida da akan yi amfani da ita wajen tankaɗe, tata da dai sauransu. Kayan amfanin haɗa rariya na neman zama cikas ga sana'ar domin sai an dangane da cana. Kan hakan ya sa Taska ta ji ta bakin ɗaya daga cikin mai sana'ar ta rariya, Malam Salihu Yaya Baballe.
Sana'ar rariya akwai ƙalubale da yawa. Kin ga kamar yadda na ce miki, sai da silin nan, idan silin nan ya yanke ana shan wahala, tunda daga waje ake kawo shi. Kamar net ɗin ma da ake rufawa daga waje ake kawo shi, daga China ake kawo shi. Shi kuma silin ma daga Brazil yake. Su lokacin iyaye da kakanni su da wannan suka gaya mana suka fara yi tankan dabino, in ya bushe su ɓara shi su kewaya shi. To haka su suka dinga yi. To ci gaba ya zo ake yi da katako, ci gaba ya zo ake yi da sili. To kullum kuma abu kin san zamani daɗa fasaha daɗa buɗewa take yi. Gobe kuma ba a san da me za a yi ta ba, tunda ana yin ta ƙarfe, amma munan ta sili muke yi. In babu ɗaya ɗaya ba zai yiwu ba. Kin ga kwa ƙalubalen yana da faɗi. In ka samu guda huɗu ɗaya babu shi ba zai yiwu ba. Kin ga ƙusa daga China ita ma muke samo ta, wadda za a yi amfani da ita. Ita ma ƙusa ai jigo ce, in babu ita gaba ɗaya, kamar yadda na ce miki fa, in babu ɗaya gaba ɗaya abin ba zai yiwu ba. Iyayenmu sun ga mana wannan sana'a za ta kai shekara alal aƙalla 100, in ba ta 100 ba mu bar ta 80.
To ya kamata mu ma mu farka, ba sai mun bari an kawo mana kaya daga wasu ƙasashen ba. Aishat Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
An gaida Aisha. Masu sauraron mu, kada ku sha'afa. Kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla don karɓar wannan saƙo.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanarsu a kan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi aƙalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Abba Kabiru ne taska, taska irin ta alkhairi.
A madadin mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Muhammad Isa Umaru, masarautar Rano tana taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar cika shekaru 62 masu albarka. Tabbas shekaru 62 na mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shekaru ne waɗanda suka amfanar da al'ummar jihar Kano. A saboda haka al'ummar masarautar Rano ke taya mai girma gwamna murnar cikarsa shekaru 62 masu albarka. Da fatan Allah ya sanya shekarunka na gaba su fi waɗanda kai na baya amfanar.
Da al'ummar jihar Kano da masarautar Rano da kai kanka da addinin Musulunci baki ɗaya. Al'ummar masarautar Rano na alfahari, jinjina da godiya a gare ka, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan saƙon taya gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar cika shekaru 62 ne daga al'ummar masarautar Rano a madadin mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Muhammad Isa Umaru.
Abba a Kano gata ne, mun samu mai farar niyya.
Madalla. Baya ga sana'ar ta rariya, ita ma ɗaya wakiliyar tamu Nafisa Isa Muhammad rahoto ta haɗa mana akan sana'ar kayan koli. Ga dai Nafisan da ci gaban wannan rahoto.
Kayan koli dai, kamar yadda mai sauraro ya sani, wato kayan shafe-shafe na mata. Na san dai masu sauraro ba kowa ne ya san menene kayan koli ba, musamman irin masu ƙarancin shekaru. To kayan koli dai, kamar yadda na faɗa tun a baya, kaya ne na shafe-shafe na mata, amma fa ya haɗa da su allura, zare, fil da dai sauransu. Hakan ta sa na zanta da wani ɗan koli mai suna Naziru Atiku, inda ya bayyana wa masu sauraro ma'anar wannan sana'a ta koli.
Sunana Naziru Atiku. Gaskiya in dai aka ce koli dai kawai ya danganta, za a iya cewa komai da ruwanka kenan. Tunda shi ɗan koli komai yana iya kasawa. Yanzu dai gaskiya ƙalubalen da muka fuskanta guda ɗaya ne, ba zai wuce na hauhawar kaya da yake a yanzu. A yanzu, a da abin za a ga cewar gaskiya yana da sirri sosai. Za ka sai abu za ka samu alheri sosai yadda ya kamata. To amma yanzu saboda yanayin abun komai ya zo a ƙwarace, za in ka sai wani abun ma sai ka yi da gaske za ka mai da kuɗinka.
To kamar ya kuke fama da kwastomomi, ma'ana masu siye, idan suka zo cewar farashi ya tashi, suna siya ko kuma a'a haƙura suke su juya?
Eh to ai suna siya gaskiya, tunda yanzu kusan za a iya cewa kowa ya riga ya san yadda ake ciki yanzu a ƙasar nan. Suna siya, sai dai wasu wanda ba su san abin ba, tunda wani yakan ɗan daɗe bai shigo ba, za a yi ta fama da shi wajen siya. Wani ya iya siya, wani kuma ma ya tafiyarsa ya haƙura da siya. Ni dai fata na da gwamnati ta riga dai ta san halin da al'umma suke ciki, kuma abu ne wanda ba iya harkar mu ya shafa ba. Abu ne za a ce ya shafi ƙasa. Kuma duk abin da za a faɗa ta riga ta san me ya kamata ta yi wa al'umma, tunda ta san ya ƙasar take ciki. Ni dai fata na shine kawai Ubangiji Allah ya sa su duba su yi gyaran da ya kamata a yi.
To masu sauraro, a shirinmu na gaba idan Allah ya yarda za a ji mu da wata sana'ar mai daɗaɗɗen tarihi. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai.
A gaida Nafisa, sanninki da ƙoƙari. Shugaban kamfanin man fetur Mele Kyari ya bayyana yadda ya taso a matsayin almajiri har kuma ya zama shugaban kamfanin makamashi mafi girma a Afirka. Wakilin Taska, Munzali Muhammad Hausawa, na ɗauke da ci gaban rahoton.
To masu sauraro, da yawa daga cikin irin mutanen da ake gani, wasu kan yi musu ganin cewa tamkar ma ba sa kai goshinsu gabas, wasu kuma kan yi musu ganin cewa anya wannan ku akwai imani irin na Musulunci a tare da shi. To dai ashe abin ganin kitse wasu ke wa rogo, ashe ba haka ba ne. A yayin da yake bikin cika shekaru 60 da haihuwa a duniya, Mele Kyari ya yi wa Allah godiya bisa nasarorin da ya samu a rayuwarsa. Ya ce, ina muku matuƙar godiya ga ƙasata da ta bani dama daga almajiranci har na zama shugaban babban kamfanin makamashi a Afirka, in ji Mele Kyari. Ina gode wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Bola Tinubu bisa yadda suka yarda da ni, suka kuma rufe, suka yarda suka amince min har aka miƙa min ragamar wannan mulki. Mele Kyari ya ƙara da cewa ni fa almajiri ne mai ɗaukan kwano, amma sai dai ina so in sanar da 'yan uwana almajirai cewa ba fa irin almajirci na yanzu ne ba, almajirci na yi irin na makaranta ta toka, inda zan je in yi karatun Alkur'ani a kuma koya min ina rubutawa, har na tashi da safe in je makarantar boko. Yace cikin haka har na samu hatama Alkur'ani, sannan kuma da a cikin boko na kai matsayin da na kai, inda har na riƙe wannan kamfani na NNPCL mafi girma a nahiyar Afirka. Sannan ya ce tunanina kawai ba zai iya bayyana yadda rayuwata ta kasance ba, na sha wahala matuƙa, sannan ga duka da na dinga ci tamkar kurar tashi. Ice na ji daɗi, raɗaɗi da farin cikin gazawa da nasarori, Allah ne kaɗai zai iya bayyana wannan lamari. Ya kuma gode wa iyalansa, abokansa da abokan arzikinsa bisa goyon baya da suka dinga bashi, duk da sun san cewa almajiri ne shi da ya yi karatun zamani har ya kai ga wannan matsayi. Mele Kyari ya kuma gode wa 'yan Najeriya bisa goyon Baya da suka dinga bashi da kuma a yanzu ma da suke ƙara bashi goyon baya yake riƙe da wannan katafaren kamfani wanda a da mai ya tashin gwauron zabo, inda a yanzu ya fara saukowa. Mele Kyari ya rufe da cewa ina mai sanar da 'yan uwana 'yan Najeriya cewa insha Allahu man fetur sai ya dawo rugu-rugu, yayin da shi kuma man da za a dinga amfani da shi, ko mu ce wannan iskar gas da ake wa mota amfani da shi, za ta samu ko ina tamkar ruwan famfo a Najeriya. In ji Mele Kyari. Fatan ma'anan shine Allah ka ƙara ɗaukaka Najeriya da 'yan Najeriya, Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To a gaida Munzali, kuma ya dama aka ce zakaran da Allah ya nufa da cara kwana muzuru ana shaho sai yayi. Sojoji a ƙasar Benin sun bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta na hare-haren 'yan bindiga sakamakon kwanton ɓauna da suke musu. Wakiliyar Taska Khadija Adam Yahaya na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Hukumomin ƙasar ta Benin sun bayyana cewa sun fuskanci ƙalubalen ne a iyakar ƙasar da kuma ƙasashen Nijar da Burkina Faso. Babban hafsin sojin ƙasar, Kanal Faiz Gomina, ya ce an kai harin ne kan ɗaya daga cikin sansanin sojojin ƙasar mafiya ƙarfi a yankin Alibori da ke arewacin ƙasar, inda ya ce fiye da sojojin Benin 120 aka kashe tsakanin shekarar 2021 zuwa Disambar bara. Kanal Gomina ya ƙara da cewa adadin sojojin da aka kashe a harin na ranar Larabar da ta gabata sun kai kimanin 30, ya kuma ce suna nan suna ci gaba da tantance barnar da aka yi musu. Ya kuma ce sun kashe maharan akalla 40, in ji shi. Haka kuma babban hafsin sojin ƙasar ya yi kira ga manyan hafsin sojin ƙasar da su inganta tsare-tsaren su domin magance matsalar tsaro. A ƙarshe dai ya bayyana cewa a shekarar 2024 sun jibge dakaru 3,000 a kusa da kan iyakokin ƙasar domin magance matsalar tsaro a ƙasar. Allah ya magance mana matsalolin tsaro da muke fama da shi a duniya baki ɗaya. Khadija Adam Yahaya Gano a Taskar Labarai.
To a gaida DJ, Allah kuma ya kiyaye gaba. Jami'an 'yan sanda a can Cross River sun cafke wani matashi bisa zarginsa da laifin halaka mahaifiyarsa. Kaji fa mai sauraro, wakiliyar Taska Hajarat Attahir Jibrin na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Jami'an 'yan sandan jihar ne suka samu nasarar kama matashin mai suna Matthias Amunde Igwe, mai shekara 29 a duniya, bisa zarginsa da kashe mahaifiyarsa mai suna Justina Amunde tare da kuma jefa ta a cikin wata rijiya a ƙaramar hukumar Obudu da ke jihar Rivers. A binciken da jami'an 'yan sanda suka gudanar, sun gano cewa matashin ya haɗa baki da wani abokinsa bayan wani malamin coci ya bashi umarnin yanko gashin kan mahaifiyarsa domin kawo masa, inda suka haɗa kai da abokinsa wani a ƙoƙarin su na yankar gashin kan nata ne ake zargin ta rasa ranta. Bayan gano cewar mahaifiyar tasa ta rasu ne suka kuma jefa ta cikin wata tsohuwar rijiya. Sai dai bayan samun rahotanni daga wajen wata ma'aikaciyar gidan ne jami'an tsaro suka gudanar da bincike tare da tafke matashin. Masu magana dai na cewa daman duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Hajara Attahir Jibril a Taskar Labarai.
To a gaida Hajara, Allah kuma ya sa mafi ƙarfin zuciyarmu. Yanzu kuma sai saƙonnin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka turo mana da su akan shirye-shiryen Taskar da kuka saurara, wanda wakiliyarmu Sadiya Gambo Suleiman ta shirya tsaf don karantowa. Gare ki, Sadiya.
Bari mu fara da saƙon Isiya Mai Shadda Sheka Ɗan Fodiyo, inda ya ce a gaskiya muna ƙaruwa da rahoton Guzurin Gobe Alƙiyama. Allah ya saka muku da gidan aljanna, amin. Saƙon namu na gaba ya fito daga hannun Shamsiya Umar Mat Fage, inda take cewa Taskar Labarai, fatan alheri a gare ku, kuna yi muna jin daɗi. Wannan saƙon cewa yake ‘'yan fansho barkanku da samun kai. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, sannu da taimakon marayu. Saƙo daga Nazifa kyakkyawar yarinya yaranci. Sai saƙon Abubakar Rufa'i Kacako ARK, wanda yake cewa gaskiya na jinjina matan nan wadda ta yafe wa ɓarawo kayan ɗakinta. Shi kuwa saƙon Abdulrahman Abbas Muhammad Gaya, mazaunin Hotoro 'yan Dodo, cewa yake Taskar Labarai, a madadina da iyalaina muna yi muku fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Saƙon Ibrahim Zafa da na Nazifi cewa suke safarar yara kamar dabbobi, kai Allah ya Shirye mu baki ɗaya. Saƙonmu na kusa da na ƙarshe ya fito daga hannun Mansur Sakatare Kura Ruga Duka, cewa ya gaba dai gaba dai Rediyo Kano. Ina gaisuwa ga gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Bari mu karkare da saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa Hayaƙi Baka Ɓuya, inda ya ce ina muku fatan alheri a ko da yaushe. To dukkanin masu turo mana da saƙonnin fatan alheri mun gani, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullum dai nambar turo mana da saƙonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
Masu sauraro, za ku iya turo mana da saƙonnin naku akan rahoton da ya ɗau hankalinku a shirin na Taska. Sai mun ji daga gare ku. Duka-duka masu sauraron mu, a nan shirin na Taska zai sanya aya, sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma wakilanmu da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya kasai ne ya yi hidimar tattara mun shirin, ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, da ke muku fatan sai mun haɗa shiri na gaba da yadda Allah.